Bahaushiyar tasha da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau Lahadi 25 ga watan Almuharram shekarar 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan Yulin shekarar 2025. Sakamakon rahoton Matashiya TV na rashin ruwan sha a ƙauyukan 'Yan Mamman da kewaye, zuwa yanzu al'ummar ƙauyukan sun samu tallafi daga ƙungiyoyi da wani ɗan siyasa. A halin da ake ciki sun fita daga matsalar bayan da aka samar musu da rijiyoyin burtsatse masu amfani da hasken rana guda bakwai da kuma tuƙa-tuƙa guda ɗaya. Jam'iyyar haɗaka ta ADC a Najeriya ta ce muƙamin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa ɗan gidan tsohon shugaban ƙasa a mulkin soja Ibrahim Badamasi Babangida da wasu 'yan arewa ba zai kuɓutar da shi ba. A wata sanarwar da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Malam Bola Abdullahi ya sanya wa hannu, ya ce Tinubu ya makara akan kurakuran da ya tafka, yana mai watsi da muƙaman da ya baiwa 'yan arewa. Wasu 'yan bindiga sun buɗe wa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Anambra wuta a Abuja. Lamarin ya faru ranar Juma'a, wanda a halin yanzu yake wani asibiti da ba a bayyana ba a Abuja, inda ake ƙoƙarin cire harsashin da ke jikinsa. 'Yan bindiga a jihar Zamfara sun hallaka manoma tara da yin garkuwa da wasu 15. An kai harin ne a ƙauyen Jangefe da ke ƙaramar hukumar Talata Mafara, kuma zuwa yanzu ba su tuntuɓi 'yan uwan waɗanda aka sace ba. Daga cikin waɗanda aka yi garkuwar da su har da shugabannin 'yan ƙungiyar sa-kai na ƙauyukan. Rundunar 'yan sanda a jihar Ogun sun samu nasarar hallaka masu garkuwa biyu tare da ceto mutane uku da aka yi garkuwa da su. Mai magana da yawun 'yan sandan a jihar Omolola Olutola ce ta sanar da hakan, wanda ta ce bayan samun labarin garkuwar da mutanen kwamishinan 'yan sanda a jihar ya bayar da umarnin shiga dajin don ceto su. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin wanda ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.